الصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yau rana ta 22 ga watan Ramadan, hijira ta 1442, a rana irin ta Talata, daidai da 4 ga watan 5, watan mai kenan 2021. Insha Allah za mu ɗaura a cikin tafsir, bayani da muke na ma'anonin ayoyin Alkur'ani gwargwadon iko. Abin da yake daidai daga Allah subhanahu wata'ala ne, mawafakarsa ne. Abin da kuma yake na kuskure daga gare mu ne masu yi. Allah ta'ala ya fi mana kurakuranmu. Za mu tashi aya ta 243, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar yake cewa: alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim. Wannan istifham ne, alam tara istifham ne wanda yake istifhamu ta'ajjubin, sannan kuma wa tashwiqin ila istima'i ma ba'dahu. Tambaya ce wacce take ta mamaki, mai tambayar yana mamaki. Tambaya ce wacce take sanya shauki zuwa jin abin da zai biyo bayanta. Ai alam yantahi ilmuka, ai yanzu iliminka bai tike zuwa ga abin da zai biyo baya na jawabi ba. Alam tara, shin baka gani ba? Ko dai gani na ido ko kuma gani na riska da zuciya. Zuwa me? Ilal ladina kharaju min diyarihim, zuwa waɗanda suka fita daga gidajensu, wahum ulufun, su suna dubunnai. Me ya fitar da su? Hadar al-maut, dan tsoron mutuwa. To sanda suka fita dan tsoron mutuwa, faqala lahumullahu, sai Allah ta'ala ya ce musu: mutu, ku mutu gaba ɗayanku. Mutuwa kuma a jiko ɗaya. Thumma ahyahum, sai kuma ya raya su. Inna Allaha ladhu fadlin 'ala nas, hakika Allah ma'abocin falala ne akan mutane, walakin na aktharan nasi la yashkurun, sai dai mafi yawan mutane ba sa gode wa falalar Allah. To wannan ayar Allah ta'ala a cikinta yana gwada mana cewa mutuwa, imatatul ajal, mutuwa ta ajali ba za ta ɗauki mutum ba har sai lokacin da ajalin da Allah ta'ala ya sanya masa ya cika. Sannan kuma gujewa mutuwa ba shi zai hana mai guje mata mutuwa ba. Sannan kuma tsayawa a gurin da ake tsammaninta ba shi yake gaggauto da ita ba idan ajali bai zo ba. Wannan duka biyadillah, yana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan a wasu mutane ne wanda Allah ta'ala ya ba mu labarinsu ta hanyar tambaya. Abin ya tabbata, amma a yaushe ne, a wacce alƙarya ne, su wane ne, wannan duk Alƙur'ani bai zo da haka ba. Hadith na manzon Allah ingantacce bai haddade mana wannan ba. Amma dai abin ya faru cewa shin baka ga waɗanda baka yi duba ba, baka yi tsinkaye ba, iliminka bai rusko ba, zuwa waɗanda suka fita daga gidajensu su dubunnai. To wannan dubunnai ɗin, wasu sashin masu tafsir sun ce 4000, su 4,000 ne. Wasu suka ce 8000, su 8,000 ne. Wasu suka ce 10,000, su 10,000. Wasu sun ce 30, su 30,000, au 40 au 70,000. Wasu suka ce a'a, 30,000. Wasu suka ce 40,000. Wasu suka ce 70,000.
Wasu kuma can sun ce 4000 ko 8000 ko 10,000 ko kuma 30,000 ko 40,000 ko 70,000. Tunda ita irgar idan ta fara daga ɗaya ta kai biyu, to daga uku jam'i sai ya fara. A shi ma'adut ɗin, abinda ake irgawa ɗin, abinda ake irga ma'adut ɗin ya fara daga uku, to shi harafin adadin idan ya kai 10, to daga 11 kuma sai ya dawo ɗaya. Kaga idan aka ce 4000, 8000, 10,000, kaga duk jam'i alaf. To sanda kuma aka ce thalathuna, kaga yafi 10. To kaka ce alaf, sai ka ce alfan, kaga ka koma ɗaya kenan. Ko ka ce 70,000 ko 30,000 ko 40,000. To an ce haka. To kaga abin da yasa kaga wannan sabanin nukan sun zo, da a ce akwai wani nassi qat'i, nassun qat'iyyun na sunna, da sai yanke mana duk ba za mu ɗauki wannan ba, sai mu ce rajihi shine kaza, tunda hakan ya zo a sunnar ma'aiki. To annabi bai zo da tahdidin ba, kawai dai su wa'annan dubunnai ne. Me ya fitar da su daga gidajensu? Hadarar maut. Kaga dalilin fitar. Sannan kuma su mutane ne daga Banu Isra'il, yayin da annoba ta afku a garuruwansu sai suka gudu, suka tsere daga garuruwan don tsoron annobar da ta afku a cikin wannan garuruwan, kada su rasa rayukansu. Kaji dalilin fitarsu, hadaral maut. Wannan tsoron mutuwar, ko dai tsoron mutuwa daga annoba, ko tsoron mutuwa daga wani abokin gaba da ya afko cikinsu, ko dai tsoron mutuwa daga wani abu da ake tsammanin ko kuma mutuwa take afkuwa sakamakonsa. To don haka suka fita, suka bar gidajensu. To kaga nan Allah subhanahu wataala ya nuna mana ƙururu abin da ya fito daga gidan, ya fitar da su daga gidajensu, su wannan dubunnan, tsoron mutuwa ne, gudun kasu mutu ne. Suna ganin in suka ban nan garuruwan nasu suka gudu wasu garuruwan ba za su mutu ba. Suna ganin mutuwarsu tana da alaƙa da zamansu a garuruwansu, dalilin fitar su kenan. Da suka yi haka domin Allah ya ɗanɗana musu hukuba, kuma Allah ya koya musu darasi cewar mutuwa ba ta da alaƙa da wani bigire, ba ta da alaƙa da shi. Duk inda Allah ta'ala ya kaddara maka ita, a nan za ka mutu, ka gudu daga gurin ko ka zauna a gurin. Idan Allah bai kaddara maka ita a gun ba, ko da ana annoba ɗin ka zauna, ba ka mutu ba. Saboda haka sai suka fice. Faqala lahumullah, sai Allah ta'ala ya ce musu mutu, ku mutu. To kaga wannan qala lahumullah, wasu malaman tafsir sun ce annabinsu ne Allah ta'ala ya faɗa musu ta hanyar annabinsu ya ce mutu. Wato wani daga cikin annabawansu ne ya ce musu mutu, kuma da ya faɗi mutu ɗin da sauti mai ƙara sai suka mutu. Wasu kuma suka ce a'a, wannan mutu ɗin da irin sha'anin Allah ta'ala, al'amarinsa idan arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ma'ana ya ce mutuwa ta kasance a tare da su, sai mutuwar ta kasance. To da ya ce musu mutu, sai kwa duk suka mutu ɗin, famatu duka sai suka mutu gaba ɗayansu, kuma mutuwar dufa'atan wahida, a bugu ɗaya, a lokaci ɗaya, ba wannan ya mutu daga baya, a lokaci ɗaya kawai suka mutu mutuwar mutum ɗaya su dubunnai. To da suka yi wannan, summa ahayahum, sai kuma Allah ya raya su bayan mutuwa da suka yi ta kwana 8 ko kuma sama da kwana 8. Wannan kuma ita ma rayuwar an ce bidu'a nabiyihim, wani annabin su ne ya musu addu'a na su tashi. Shi ake cewa annabin Hizqil, annabi Hizqil annabi ne daga cikin annabawa na Banu Isra'il. Shi ma annabi Hizqil a cikin Isra'iliyat sunansa ya bayyana a matsayin annabi ne daga annabawa. Ko ku aka ce a'a, ba Hizqil bane, shine Zulkifl. Zulkifl ne ya faɗa, salisu khulafa a Bani Isra'il, shine na uku daga cikin halifofin Banu Isra'il. Aka ce wannan da Allah ta'ala thumma ahyahum, ya raya su, ya raya su ne ta hanyar addu'ar annabi Hizqil ko kuma addu'ar annabi Zulkifl. To kuma amma duka wannan Isra'iliyat ne, ba nassin Qur'ani bane ya faɗa haka, ba nassin sunna ingantacciya bane ya faɗa haka. Kaga wannan ba za mu gazgata ba, ba za mu karyata ba, sai mu ce amantu billah wa ma unzila ilaina.
La tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhum, kar ku gasgata su, kar ku ƙaryata su akan abin da bai saba alqur'ani ba, bai saba wa sunna ba, sai dai ku ce amantu billah wa ma unzila ilaina. Amma abin da suka faɗa ya saba alqur'ani ko ya saba sunnar Manzon Allah ingantacciya, in dai ya saba to ƙarya ne. Amma abin da bai saba ba, kakka gasgata su, kakka ƙaryata su. Yanzu a nan ba za mu gasgata su ba, za mu ƙaryata su ba. Cewar thumma ahyahum, sannan Allah ya raya su. Wannan rayawar addu'a ce wani annabi daga annabawa yayi, irin annabawan Banu Isra'il, ko dai Hizkil ko Zulkifl, shi yayi wannan addu'ar. To wannan a zancen ɗaukar ransu da kuma raya su da Allah ta'ala yayi, Ibnu Kathir ya ambaci gurare guda biyar a cikin Suratul Baqara inda Allah subhanahu wataala a nan doron duniya ya kashe kuma ya raya. A ciki akwai a Banu Isra'il sanda Musa alaihi salam ya fita da su, bayan sun ce arinallaha jaharatan, suka ce wa Musa alaihi salam ka nuna mana Allah baro baro, ka nuna mana Allah gaba da gaba, yayi magana da mu ya ce shi ya aiko ka da Attaura, za mu imani. To da suka faɗi wannan magana ta yi girma, fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun, sai ga tsawa ta kama ku, ku Banu Isra'ila suna kallo. Allah ta'ala ce thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sai kuma muka tashe ku bayan mutuwarku. Kaga Allah ya kashe su, ya tashe su, ya tashe su la'allakum tashkurun, ko ka gode wa Allah. Wa dhallalna alaikumul ghamama wa anzalna alaikumul manna wassalwa. To wannan kashewa da tashi kenan a bigire na ɗaya. Sai bigire na biyu, wannan bigire na biyu shi ma akwai aukan ladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala, ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'athahu. Kaga shi ma ana cewa sunansa Uzairu, amma dai Allah ta'ala ce aukan ladhi marra, wani mutum ne wanda ya shige akan wata alƙarya, wa hiya khawiyatun, alƙaryar ta rushe ta faɗi, ala urushiha, akan kufai, ta zama komai ya rushe, kai ka ce ba a taɓa zama a cikin wannan alƙarya ba. Da ya kalli alƙaryar, ya kalli alƙaryan, sai yake ganin yanzu ke ƙasar da ta kai ke kasa cikin wannan alƙaryar, hannan gaba kuma idan lokacin tashi ya zo Allah zai tashe ta. Da kansa ya ce anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, yaushe Allah zai tashi wannan alƙaryar da ma'abuta alƙaryar nan bayan mutuwarta, tunda alƙaryar ta zama kufai ba kowa a ciki. Allah ta'ala shi ma fa'amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi. Thumma ahya, thumma ba'atha, sai Allah ya tashe shi. Ya kuma ce masa kam labithta, kwana nawa kai bacci, kwana nawa ka kwanta mutuwa? Qala labithtu yawman aw ba'da yawm. Qala, Allah ya ce ma bal labithta mi'ata amin, shekara 100 kai. Kaga nan shine guri na biyu da Allah ta'ala ya kashe kuma ya tayar a Suratul Baqara. Sai kuma sha'anin Annabi Ibrahim alaihi salam, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce rabbi arini kaifa tuhyil mauta, Allah nuna min ya kake raya matacce. Allah ta'ala ya ce Annabi Ibrahim awalam tu'min, baka yi imani ba ne zan tashi matacce? Qala bala walakin liyatma inna qalbi, ina so na gani ne dan zuciyata ta ƙara nutsuwa. Qala fa khudh arba'atan min at-tayri, ka sami nau'i nau'i na tsuntsu guda huɗu, fasurhunna ilayk thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, ka yanka suka cakuɗa naman su. Idan ka cakuɗa naman su sai ka je ka ɗibi wannan kasan ka zuba, ka ɗibi wannan kasan ka zuba, ka barbaza naman akan dutse, thumma da'uhunna, ka kuma kira su, ya atina ka sa'aya, za su zo maka sana tafiya. To kaga wannan da yayi hakan sai gashi tsuntsun ya cakuɗa su su huɗu, kowanne nama ya waro ya haɗu da ɗan uwansa a su su hudun. Bayan ya cakuɗa su, kowanne ya fiffito ya haɗu da ɗan uwansa, su hudun suka tashi kuma suka zo. Kaga nan ma Allah ya kashe kuma ya me ya tasar, duk a cikin Suratul Baqara. To sai kuma wannan kasan da muka zo shi ma, sai kuma wancan na inna Allah ya amurkum an tadbahu baqara. Musa alaihi salam shi ma a zamanin sa an gagawa an tsince ta a wata mararraba. In aka ce mararraba, inda za a shiga wata alƙarya, a shiga wata alƙarya, a shiga wata alƙarya, wannan ta zama kamar ita ce me, kamar ita ce mahaɗa. Aka tsinci gawar. Kaga ba za a iya gane mutanen wannan unguwa ne suka kashe ta suka jefar da ita, tunda gun mahaɗa ne. Musu ya ɓarki, kowa yana cewa ba shi ba ne, yana jifan ɗaya garin da shi. Aka ce aje gun Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah domin Allah ta'ala ya bayyanar da waye kisan. A nan ne shi ma Aka tambaye shi ya ce inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, ku yanka saniya. Su kuma suka ce to ina alaƙar saniya kuma da tashin wanda ya mutu, ina alaƙar yanka saniya? Sai suka ce izgili za ka riƙe mu, za ka yi mana izgili. Sai suka ce to shikenan, abin da zai ya faɗa musu launinta, ya faɗa musu yanayinta. Aka ce to shikenan, bakara ce la faridun wala bikirun, ba budurwa bace ba, ba kuma wacce ta yi girman shekaru ba ne, awanun baina zalika, yar tsaka tsakiya ce. Kaga tambaya ta biyu, to ka faɗa mana menene launinta. Aka ce innaha baqaratun safara, tana nan fatsi-fatsi tatacciya, faqi'ul launuha tasurrun nadirin, faqi'ul launuha, launi ne wanda yake tatacce, wanda yake tana burge masu kallo, a jikinta babu sofa ne, ba sai su yanka ba. Sai kuma suka ce a faɗa musu yanayin saniyar dangane da aiki ko rashin aiki a gona. Haka aka faɗa musu innaha baqaratul la dhalulun tuthirul arab, ba kaskanticiya bace mai noma ƙasa, wala tasqil hartha, ba ta shayar da ban ruwa na shuka, wala musallamatul lashi ya tafiya, sannan kuma zaka ganta a sake take ba a ɗaura ba, lashi ya tafiya, babu sofa ne a cikinta. Kaga duk wannan tambayar su ce. A ƙarshe dai har suka yanka saniya, fa qul nadribuhu bi ba'dha, wannan mataccen ku ɗauki wani ɓangare na saniyar ku dake shi, ana dukansa ku sai ya miƙe. Kaga nan ma an tashi me matacce a nan duniya. Kaga guri nawa kenan ka hada da nan? Guri biyar a cikin Suratul Baqara. Gurare biyar ne Allah ta'ala ya kashe ya tayar tun a nan duniya. To duka wannan idan ka lura zaka ga a kaman yanda mai at-tafsirul Wasit al-Sheikh al-Allama Tantawi ya hakaito ya ce a wannan mutuwar an yi magana cewar ba mutuwa bace ta hakika, mutuwa ce ta ma'ana. Wanda ya wannan maganar mutum ɗaya ne wanda ya saba wa mufassiruna, amma gaba ɗayan mufassiruna sun ce wannan maut ne al-mautul haqiqi, ihya, wannan tayar da su da aka yi ma al-ihya'u ne al-haqiqiyya, al-haqiqi, an kashe su kashewa ta haƙiƙa, an tayar da su tayarwa ta haƙiƙa, ba kashewa ta ma'ana kamar shi yanda al-allama al-ustaz al-imam Muhammad bin Abdihi shine wanda yi wannan maganar, wanda shi kuma mai at-tafsirul Wasit al-Sheikh at-Tantawi ya hakaito wannan, ya ce yake cewa wannan abin da ake nufi Allah ya kashe su sannan ya raya su, tsoro suka ji, da suka ji tsoro sai suka fiffito daga gidajensu, da suka fiffito daga gidajensu saboda tsoro, sai Allah ta'ala ya ce musu ku mutu, ma'ana mutuwar zuciya, ku mutu yanda abokan gaban ku za su hahhau kanku, ku mutu yadda ba ku da wani kwarjini, ku mutu wanda kun yi mutuwar zuciya, kun yi ragwantakar zuciya, ba ku da wata izza, ba ku da wani kwarjini, an cire kwarjini daga zukatan abokan gabanku, shine mutu din. To daga baya da suka ga kisan da ake musu yayi yawa, suka je suka ga annabi, suka ce ya roƙan musu Allah, kamar yadda aya ta gaba za ta zo, alam tara ila al-mal'i min bani isra'il min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum ba'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. Su ma da suka ga dankwafa ta yawa suka ce aiko musu za su yi yaki. To su ma annabin yayi musu addu'a, sai kuma suka tashi kan abokan gaba suka yi yaki da kwazo, wannan kuma shine rayuwa din. Haka shi ya fassara. Kaga idan ka duba wannan ba mutuwa ce ta hakika ba, ba rayuwa ce ta hakika ba, mutuwa ce ta ma'ana, sabuwa ta wannan da kuma rayuwa ta ma'ana. To wannan yayi nisa, wannan da'ifi ne. Idan ka duba hakikanin zahirin aya ta Alkur'ani, mutuwa ce ta hakika, rayuwa ce ta hakika, rayuwa ce ta, saboda me? Saboda ga wasu ayoyi wanda su ma mun kawo su har guri biyar a cikin Suratul Baqara, an kuma kashe, an kuma me, an kuma tayar. Sai dai kawai ka ce wannan mutuwar ba mutuwa ba ce ta ajali, saboda mutuwa ta ajali idan ka cika shi a duniya ba a ƙara tashin ka, haka ne ko? Ta ajali idan aka ce imatatul ajali, kashewa ta ajalinka ne ya zo kwananka ya ƙare. Amma kaga da yake su ajalinsu bai ƙare ba, an ƙara tayar da su sun ci gaba da rayuwa don su cika me ajalinsu. Sannan ita kuma al'ihya, wannan rayuwar su kuma da aka tashe su, kaga an al'ihya zato mutu thumma ahyahum, wannan al'ihya rayar da su da Allah ta'ala ya shi yake gwada maka wannan ba imatatul ajali bace, sai ta zama me? Sai ta zama imatatul uquba, mutuwa ce ta uquba. An kashe su ne ba dan ajalin su ya me ba, ya cika ba, an kashe su ne dan me? Dan uquba. Amma idan ta ajali ce, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala.
Ba wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah, kuma kitaban, wani rubutu ne da aka sanya mu'ajjala, wanda aka sanya masa ajali. To ba irin wannan mutuwar bace wannan. Imatatul uquba, uquba aka yi musu. Saboda me? Saboda kudurin da suka fito da shi cewa in suka fito daga garinsu sun tsere wa me? Mutuwa. Saboda ana me? Annoba a garin, a can gidan an mutu, a can gidan an mutu, a can gidan an mutu. Su kuma suna son kansu, suna son ransu, sai suka yi taro su dubunnai, suka yi dandazo cewa su guje wa mutuwa, in sun bar garin su sun tsere wa mutuwa. To sai Allah ta'ala ya yi musu imatatul uquba, kashewa ta uquba, ba imatatul ajali, kashewa ta ajali ba. Da ta ajali ce da ba tashi sai ranar yaushe? Alkiyama. Amma tunda ta uquba ce akwai tashi, an gama muku uqubar, za kuma a tashi, kamar ta Banu Isra'ila, ita ma imatatul uquba ce. Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, ay min ba'di mautikum, bayan kashe wannan da muka yi muku mun tashe ku. To kuma su kisan ma su suka dinga kashe kansu da kansu har zuwa ƙarshen wuni. To kaga wannan imatatul uquba. To sannan wannan yana gwadawa kaman yanda al-Imam Ibn Kathir ya kawo a hadith, akwai hadisin Ubaidullah ibn Jarrah radiyallahu anhu, sanda suna su ne umara, sarakuna a ƙasashen Sham, Syria, ƙasar Sham, su ne sarakuna a lokacin khilafa ta Umar bin al-Khattab, al-Khalifa al-Thani, khalifa na biyu. Sai ya zama annoba, sai ya zama Sayyidina Umar ya fita za su shiga ƙasashen Sham, annoba kuma ta barke a Sham. Sai suka gamu da su Ubaidu, Abu Ubaida. Da suka gamu da su Abu Ubaidullah, sai Abu Ubaidullah ya ce musu ai annoba ake a ƙasar Sham. To daga cikin sahabbai, ko Abu Ayyub al-Ansari ko wani sahabi, na manta wannan sahabi ne, sai ya ce yana da sunna ku a hannunsa akan abin da ya shafi wannan hukuncin, kamar Abu Ayyub al-Ansari ya ce sunnar da take hannunsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji ya ce annoba wata azaba ce da Allah ta'ala ke saukar da ita, uquba ga waɗansu mutane, kaffara kuma ga waɗansu. Wasu wanda ba su ci ba ba su sha ba kaffara ce, wasu kuma wanda su suka janyo uquba ce. To idan ta faru a ƙasa kuna cikinta, to kar ku fita. Idan kuma ta faru a ƙasa ba kwa cikinta, to kar ku shiga. To sai na Umar ya gode, ya ce alhamdulillah, tunda ya ji wannan sunnar daga bakin wannan sahabin da ya ilmantar da su, sai ya fasa shiga ƙasar ci ƙasashen Sham, sai ya koma zuwa Madina. To haka take ka'idar ta. Kaga su wa'annan mutanen ta faru idan annobar ce, idan hadaral maut, tsoron mutuwar, idan sakamakon annoban ne, kaga faruwa ta a garin su, sai a ka'ida kasu me kasu he suka fita dan tsoron me? Mutuwa. Allah kuma ya kama sai ya ce ku mutu. Da suka mutu din sai ya raya, sai ya ce to ku da ba tsoron mutuwa ne ya fito da ku ba, to a nan din ma gashi kun me. Sannan abu na biyu, yana gwada sahabbai da kuma muminai ma baki ɗaya. Wannan yana gwada mutuwa, kamar yadda Khalid bin Walid, shi ma Ibn Kathir ya hakaito magana Khalid bin Walid a cikin tafsirinsa, yake cewa Khalid bin Walid a shimfiɗar da zai mutu yake faɗa, ya ce babu wani gurin haɗari, duk wani makhatiru sai da ya shigar da kansa gurin. Yace ga jikina, inji Khalid, daga suka sai sara sai harbi, tabubbuka ne duka a jikina, na shiga na fita, amma da Allah bai kaddaran mutuwa ba, gashi zan mutu akan shimfiɗa. Yana mai faɗan wannan yana nuna alhininsa na zai mutu akan shimfiɗa, duk gurin shahadar da yi. Wasu kuma ba su shiga somu-somun gurin ma da ya shiga ba, amma Allah ya azurta su da shahada. Sai yake cewa ashe ba shigar da kai irin wannan guraren ba ne yake hukunta mutum mutuwa, ba kuma kin shigar da kai irin wannan guraren ba ne yake hukunta mutum kin mutuwa, rashin mutuwa, ba wannan ba ne. To sannan wannan idan aka samu wannan aƙidar a rai, to wannan shi zai gwada an gabatar da wani makami na tawakkali zuwa ga Allah ta'ala dangane da abin da ya shafi kashewa da rayawa, wanda yana ƙarƙashin tauhidin rububiyya. Wannan shi zai zama kaman wani ƙaimi, tashji' da kuma at-tahyi, yan da kuma ya huddu at-tahyiq, yana wato kwaɗai, yana zaburar da masu yin jihadi da yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah, na cewar ko fa kuna kan shimfiɗinku, law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatlu Ila mabaji'i, ko akan shimfiɗansa suke, wanda aka rubuta masa kashewa, to fa sai sun bayyana an kashe su ɗin akan shimfiɗinsu. To Allah ta'ala ya ce inna Allah ladu fadlin 'ala nas, hakika Allah ta'ala ma'abocin falala ne akan mutane, su ne al-kuffar, yana da falala akan su, walakinna, sai dai akatharan nas, mafi yawa yawan wayannan kafiran, la yashkuruna, ba sa gode wa falalar Allah. Wal qasadu min dhikri khabari haula, wato malam ya ce manufa na ambaton wayannan mutanen da suka fito ba komai ba ne, shine tashji'il mu'minina alal qital, shajja'a, ba da ƙarfin gwiwa da kwaɗaitar da muminai akan su yi yaƙi. Saboda haka ne sai aya ta baya ta biyo ta ce wa qatilu fi sabilillah. Na'am.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة، والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Na'am, Allah subhanahu wataala a ayar da take biye wa wannan ta alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim, sai biyo baya da aya wacce take cewa wa qatilu fi sabilillah. Kaga idan ka duba siyaki na ayoyin da waccan da wannan, zaka ga ƙwarai kuwa manufa ta kawo labari na wa'yancan da suka fita daga gidajensu don tsoron mutuwa, Allah kuma ya kashe su ya raya su don ya gwada musu ba a gujewa mutuwa. Duk inda kuke in lokacin ta ya zo, aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke za ta riske ku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko kuna cikin katafarin gidaje wanda ake ga mahadika rushi, burujin mushayyada, an sa musu fila-fila ta ko'ina da wani tsaro, ko a ciki kuke, in dai ta zo za ta zo. Allah ta'ala sai ya ce wa qatilu fi sabilillah, saboda haka ku mu'minai ku yi yaƙi dan ɗaukaka addinin Allah. To kaga wannan al-Imam tabari a tafsirinsa sai yake so ya alakanta wa qatilu fi sabilillah kaman umarni ne ga hakaitowaye, kaman umarni ne ga waɗancan waɗanda suka fito ɗin, aka ɗauki ransu, aka kuma me, aka kuma tashe su. Wannan da aka ce da wai da aka tashe su sai aka ce musu kuma wa qatilu fi sabilillah, saboda haka kun ga dai mun kama ku, ashe ba gudun ku ba ne zai guje muta, to ku koma ku yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. Wa'ancan aka faɗawa. Yace to za in dai su aka faɗawa, abin zai zama alaka guda uku. Ta farko dai ko wannan ya zama adafi, alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut fa qala lahum Allahu mutu. Allah ya ce musu ku mutu, sai da suka mutu sai Allah ya ce kuma wa qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah. To da kansa kuma sai ya ci hanya kuwa a ba da umarni ga wanda ya mutu, an gane shi ko? Idan ku da mutu aka dafa wannan, ba za a ba da umarni ga wanda ya mutu ba. Sai ce akwai kuma thumma ahayahum, sannan kuma sai ya raya su, sannan ya ce musu wa qatilu fi sabilillah. Bayan ya raya su sai ce wa qatilu fi sabilillah wa alamu anna Allaha sami'un alim. To kaga idan ka ɗauka duka zaka ga siyakin ayar ya fi kusa ga an kawo wannan labari ne na waɗanda suka fito domin a ƙarfafa zukatan muminai masu yin jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, domin su ɗau darasi a cikin kissar labarin waɗannan mutanen, su yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah ba tare da me, ba tare da tsoro ba. Shi yasa aka ce wa qatilu fi sabilillah. Kaga yaƙin dan me za a yi shi? Fi sabilillah. To kaga wannan jumlar ta fi sabilillah, akwai hadith na Abu Musa al-Ash'ari, an tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam anir rajul, dangane da mutumin da yuqatilu, yake yin yaƙi shaja'atan, dan a ce shi gwarzo ne, wa yuqatilu hamiyya, wani kuma yana yaƙi dan hamiyya, dan ɓangaranci, dan ƙabilanci.
Wa yuqatilu riya, wani kuma yana yaƙi dan ya nuna wa mutane shi gwarzo ne. Aka ce ayyu zalika fi sabilillah, wanne ne a cikin wayannan yake yi dan Allah? To sai annabi ya ba da amsa kawai ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda duk yayi yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, to wannan shi yayi dan Allah. Kaga ya faɗi kawai wanda yake dan Allah din. Kaga duk wanda yake ba wannan ba, ba dan Allah ba. A maimakon ya ce da wanda ya dan riya, da wanda ya dan a ce, da wanda ya dan kabilanci, da wanda ya dan kaza, da ai masu yawa ne wanda ba fi sabilillah din ba ko. To bari a faɗa maka wanne ne fi sabilillah, in ka san shi to duk wanda ba shi ba kuma wannan kuma bai zama fi sabilillah. Bari a faɗa maka fi sabilillah, kai kuma ka cire shauran saboda yawan su. Kaman innamal a'malu binniyya, kaga wanda ya hijira ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah wa rasuli, shi kadai. Amma wa man kana hijratu li dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwaja fa hijratuhu, sai aka ce ila ma hajara ilai, zuwa abin da yayi hijira ko ma me. An dai faɗa maka kawai ila Allah wa rasulihi, wannan shi Allah yake karɓar niyyarsa. To kaga shi ma wannan saboda suna da yawa, to ana nufin fi sabilillah ku yaƙi dan ɗaukaka kalmar Allah, saboda wa'alamu, ku sani, annallaha sami'un, hakika Allah ta'ala mai ji ne li aqwalikum, gazantukan da kuke, alim, kuma masani ne ga halayenku. Idan ya san cewa dan ɗaukaka kalmar Allah kuka yi, alimun. Idan kuma ba dan haka ba ne, sabanin haka ne, ya sani, zai saka muku. To shi yasa ya zama farkon wanda wuta za ta yi makamashi da su a ranar alkiyama, akwai wanda aka kashe shi din a gurin yaƙi na jihadi. A zahiri a idan mutane ya yi shahada. Ashe kuma Allah ta'ala da yake as-sami'u al-alim, masani mai ji, ya san ba shahada yi. A zo da shi a ranar alkiyama, Allah ta'ala ya faɗa masa ni'imomin da ya yi masa, sai ya santa, sai ya ce mai kai da ita? Sai ya ce wa Allah ta'ala na yi yaƙi don ɗaukaka kalmar ka har an kashe ni. Allah ta'ala zai ce kazabta, ƙarya kake, ka yi yaƙi ne liyuqal, don a ce maka shuja'a, a ce maka kai gwarzo ne, don a ce maka kai jarumi ne. Faqad qila, kuma an faɗa. Sai ya ce a ja shi a sa shi a wuta. Kaga bai yi mai ba, bai fi sabilillahi ba, yayi ne don wata manufa ta daban, don a ce shi shine. Allah ta'ala ya kare mu daga riya. Sannan Allah ta'ala ya ce man dalladhi yuqridu Allah, wane ne wanda yuqridu Allah zai ba da rance dan neman ladan Allah ta'ala? Kaga wannan zai bai Allah rance? Ai Allah ghani, mawadaci ne, antumul fuqara wallahu huwal ghani, Allah shine mawadaci. Kaga ko mawadaci wanda ya wadata ga barin komai da kowa, rancen me yake nema a gurin ku? To wannan yayi daidai da nassin sunna. A ranar alkiyama Allah zai ce wa wani bawa, na nemi ciyarwa baka ciyar da ni ba, na ji kishirwa baka ban ruwa ba, na yi rashin lafiya baka duba ni ba. Zai ce wa Allah, ya za ka nemi ciyarwa bayan kai ne Allah, ai ka wadata. Sai ce bawa na ne ya buƙaci ka bashi abin da zai ci baka bashi ba, kuma kana da iko. Ya kai kana ubangijin talikai baki ɗaya za ka yi rashin lafiya? Zai ce bawana ne ya yi rashin lafiya baka duba shi ba. Zai ce ya kai kana ubangijin talikai za ka nemi shayarwa? Ya ce bawana ne ya nemi shayarwa baka shayar da shi ba. Ashe kaga yanzu wannan ma man dalladhi yuqridullah, bayan Allah mabukata fi sabilillah shi ake nufi. To sanda ayat ta sauka, Yahudawa masu izgili sai suka fara cewa Allah ta'ala talaka ne, gashi ma yana neman bashi, yana nema a bashi ranci. Tunda ya ce man zalladhi yuqridullah, kamar neman wa zai bashi rance yake, ashe ma Allah talaka ne. Da izgilancin su suke faɗa. Allah ta'ala ce laqad sami'a Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqq wa naqulu dhuqu adhabal hariq dalika bima qaddamat aydihim. To Allah ya ce na ji zancen waɗanda suke cewa Allah talaka ne, mu ne mawadata. Allah ta'ala ya ce na ji maganarsu. Sannan kuma Bayan sun ce talaka ne, irin kalmominsu na izgilanci ga addinin Allah da Allah subhanahu wata'ala kansa, akwai sanda ma suka ce yadullahi maghlula, hannun Allah a kama yake, baya bayarwa, yana da rowa. Allah ta'ala ya musu raddi ya ce bal yadahu mabsutatan, a shimfiɗa suke, yana bayarwa ko yaushe yadda ya so haka yake bayarwa. To wannan rancen za a ba da shi ne akan tafarkin Allah. Shine nan malam ya ce bi infaqi malihi fi sabilillah, bawa Allah rance ta hanyar ciyar da dukiyarka akan tafarkin Allah. Idan ka ciyar da dukiyarka akan tafarkin Allah, wa ka bawa rance? Allah. Shi kuma me zai baka? Lada. Fa'ida kanwa ta dawo? Waye mabukaci? Kai ne. Tunda da ka ba da rancen sai ya baka lada, ladan kuma sai caccaba ka ka shiga aljanna, ya nesanta ka daga me? Daga wuta. Yace ittaqin nar walau bi shiqqi tamr, walau bi shiqqi tamratin, ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin. To idan ka ba da wannan, kaman ka ba da ranci, sai a baka lada, a tseratar da kai daga wuta, ka shiga aljanna, fa'idar ta dawo kanka. Saboda haka Allah mawadaci ne. To waye zai bawa Allah rance ta hanyar ciyar da dukiyarsa fi sabilillah? Qaradan hasana, rance mai kyau. To wannan qaradan hasana shine ya ciyar da shi dan Allah azza wajal, kaga da ikhlasi, shine qaradan hasana. Sannan kuma wasu sun fassara ai ya fitar da shi an ɗibi qalb, an ɗibi kalbin, ya ciyar da shi baya jin wani kaikayi a zuciyarsa, ya ciyar da shi baya jin wani takura masa aka ya ciyar, ya ciyar da shi da daɗin rai. Shi ma wannan tafsirin ɗaya daga cikin sahabbai ya fassara shi haka, an ɗibi nafs. Fayudha'ifahu, sai Allah ta'ala ya ninninka wannan rancen da ya bayar lahu ga shi mai ciyarwar, adha'afan kathira, ninke ninke masu yawa, daga 10 zuwa sama da 10 zuwa 700, kamar yadda zai zo a cikin matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Zai zo a nan gaba, zaka ga ninke ninke masu yawa. Wallahu yaqbidu, Allah ta'ala shine wanda yake riƙe arziki ga wanda ya so don ya jarrabe shi. Ya qabidu, yana riƙe arziki bai bayar da shi ba, ya riƙe shi bai bayar ba, ya ƙi ya ba da shi, ya riƙe shi ga wanda ya so don ya jarrabu wannan. Wa ya basutu, Allah ta'ala kuma shine wanda ke shimfiɗa arziki ga wani wanda ya so, shi ma don me? Don ya jarrabe shi. Saboda haka in Allah ta'ala ya riƙe arziki bai baka ba, jarraba ka yake. Allah ta'ala ya shimfiɗa arziki ya baka, jarraba ka yake, ya ga ya za ka yi da shi. Innama amwalukum wa auladukum fitna, jarraba ce. Haka mai da talauci jarraba ce, a baka wadata ma shi ma jarraba ne. Saboda haka wa ilaihi turja'un, zuwa gare shi za ku koma ranar lahira, ranar da zai tashe ku ya baku sakamako da ayyukanku. Idan ya shimfiɗa ya baka, za ka iya cin jarrabawa. Ni'mal malus salihu ma'ar rajulis salihi, madalla da dukiya ta gari a hannun mutum na gari. Ya ciyar da ita a tafarkunan da Allah ta'ala ya umarni a ciyar da dukiya a wannan tafarkunan, ya yi aikin da Allah ta'ala ya yi da ita. Amma idan bai wannan aikin ba, Allah ta'ala zai tambaye shi dukiyarsa, min aina tasabahu wa fima anfaqahu, ta ina ya same ta kuma ta ina ya ciyar da ita. Kaga wannan amsar a gaban Allah ta'ala ba ƙaramin aiki ba. Za a tambaye shi dukiyarsa. Lan tazula qadama abdin mu'min yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in. Abu huɗu ɗin nan sai an tambaye shi dukiyarsa, ta ina ya samu, ta ina ya kashe ta. Ashe kenan an baka dukiya, tunda za a tambaye ka ta ina ka samu, ta ina ka kashe, ashe jarraba ka akai, saboda zaka ba da wannan amsar a yayin da za a baka sakamako, ko ka ci jarabawa ko ka faɗi. Allah ya tsallakar da mu. To haka shi ma idan ka tsinci kai a matsayin Allah ta'ala bai baka ba, shine a nassun sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, la mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ata. Abinda duk ka bayar babu wanda zai hana. Abinda duk ka, la mani'a lima a'taita, abin da duk Allah ka bayar ba wanda zai tsare shi. Wala mu'tiya lima mana'ata, ba wanda kuma zai bayar da abin da ka tsare ka hana bayarwa. Sannan kuma a nassin dai hadith Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan tamuta nafsun, ba wata rai da za ta mutu ta bar duniya hatta tastawfiya rizqa, har sai ta gama cin arzikinta, har sai ta gama cin arzikinta. Saboda haka abin da za ku yi, kar ku tsananta a kanku, fa ajmilu fi talab, ku kyautata nema kawai.
Amma arzikinka ba ka fita daga duniya sai fa ka cika shi. Idan ko ba arzikinka ba ne, duk neman ka baka yi saka same shi ba, sai ka fita daga duniya baka same shi ba. Idan ba arzikinka ba ne, wataƙila abun neman ma za ka game da ajalinka idan abun ba arzikinka ba ne. Idan kuma arzikinka ne, ka kyautata nema, sai ka ga Allah ta'ala ya sauƙaƙa maka, ya buɗa ma, ya yassara maka hanyoyin da zaka je ka game da shi. Riko da sababi. Allah ta'ala ya sa mu dace. Sannan sai Allah ta'ala kuma bayan wannan, a cikin abin da zai zo kuma kissa ce ta Banu Isra'il, wacce ita ma wannan kissar tana nuni a bisa wajibcin kaɗaitar kalma ga al'umma, a samu haɗin kai. Wannan ta hanyar gabatar da shugaba ƙwaya ɗaya, tunda shi koyaushe al'ittihadu quwwa wa tafarruq da'af. Haɗin kai ƙarfi ne, rarraba kuma rauni ne. Idan kuma ana so a shugabance ku, a danne ku, a mamaye ku, sai a raba kanku. Shine farriq tasut, raba su sai ka shugabance su. To wannan kullum haka yake, al-ittihadu quwwa wa tafarruq da'af. Duk kuma waɗanda aka rarraba su bisa haɗe a gu ɗaya ba, an gama da su. Farriq tasut, ka raba su sai ka shugabance su. To wannan shine divide and rule, raba kai shugabanci, ko kuma suke cewa united we stand, divided we fall. Idan muka haɗe kai za mu tsaya, idan muka rarraba kuma za mu faɗi. To Allah ta'ala ya fara ba mu wannan kissar dan ya nuna mana wajibcin haɗin kai da kuma shugabantar da shugaba ƙwaya ɗaya. Sannan kuma wannan siyada ruhiya ba ta isuwa ita kaɗai, sai an samu kuma a siyasiya, sai an samu ta siyasa. Ana buƙatar ƙiyada a siyasiya tare da ƙiyada a ruhiya da kuma ƙiyada a tanfidiyya, wacce za ta riƙa execution, tana zartar da al'amura. Kaga ana son alƙiyada a ruhiya, alƙiyada a siyasiya, alƙiyada a tanfidiyya, wacce za ta riƙa gudanarwa. To wala budda minhuma ma'an. Sannan kuma wajtima'ihima, wato haɗo wajtima'uhuma, haɗuwarsu fi shaksin. Idan aka samu ga mutum ƙwaya ɗaya yana da ƙiyada ta ruhi, yana da ƙiyada ta siyasa, yana da ƙiyada ta gudanarwa, to zaka ga wannan mutumin aqwa wa aqdaru, shi zai fi ƙarfi, shi zai fi iko a cikin mutane a gun gudanarwarsu. A ce yana da tarbiyya ta ruhi, yana kuma da tarbiyya ta siyasa, yana kuma da tarbiyya ta gudanarwa, wannan mutumin to zai sami wani ƙarin fifiko akan sauran mutane, zai samu wani sharafi a kansu. Allah ta'ala ya ce alam tara ila al-mala'i min bani isra'il min ba'di Musa.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل أسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين.
Na'am, Allah ta'ala ya ce alam tara, shin baka yi duba ba, shin baka ga, ko dai gani na basira ko kuma gani na ido ko gani na zuciya. Ilal mala, zuwa jama'a, su ne almala'u waɗanda suke ahalul halli wal aqdi, su suke kullawa su warware a cikin al'umma, wayannan su ne almala'u. Baka duba ba zuwa wannan mala'u din, wannan jama'ar wanda suke kullawa su warware, min bani Isra'il, daga cikin bani Isra'il. Wannan mutanen min ba'd Musa, bayan mutuwar Annabi Musa alaihi salam. Baka ga kissarsu, baka ga labarinsu ba ne bayan Annabi Musa abin ya afku. Ya labarin yake? Mutane ne waɗanda suka fuskanci kaskanci sakamakon me? Rarraba da rashin shugabanci. Sakamakon kowa ya ƙi yadda, tunda gida ne daban-daban, kowa ya ƙi yadda jagora ya fito daga wani gida daban wanda ba gidansa ba. Idan jagora zai fito daga can gidan, yan nan gidan sai su ce ba su yadda ba. In zai fito daga nan gidan, yan can gidan sai su ce ba su yadda ba. Kaga an ƙi a samu wahada, tauhidu sufuf a ƙarƙashin ƙa'id ƙwaya ɗaya. Sai suka sha wahala, aka yi ta musu a Walagigi da rayuwarsu da 'ya'yansu. To da suka sha wannan wahalan, idqalu, yayin da linabiyyin lahu, yayin da suka ce wa wani annabi nasu. To wannan annabi ne, wannan annabi ne. Kaga irin nan nassin Qur'ani qat'i bai zo ya faɗa mana annabin ba. Haka nassin sunna, a samu wata sunna qat'iyyu thubut kuma qat'iyyu dalala ta nuna mana wannan annabi ne, ba a samu ba. To amma sai dai an yi magana wacce aka ambato shine Shamwil, annabi Shamwil. Wasu sun ce a'a Shamun, wasu sun ce a'a Shamril. Kaga wannan Shamril, Shamun da kuma Shamwil su aka faɗa. To amma abu wanda aka fi ambato, kowa ɗin sai ka je ya ambaci wannan Shamwil. An ce annabin shine Shamwil. Abin da yasa ba damuwa bane, ba abin da ake nufi a san annabin ba. Abin da ake nufi shine ka san me ya afku. Ba annabin ake ka san me ya afku shi ake nema ka sani don ya zama maka me darasi, ya zama ibara, abin lura. Suka ce wannan annabin, ib'ath lana, ai ka tsayan mana, ka fitar mana, ka aiko mana malikan, wani sarki wanda zai shugabance mu, ya haɗe kanmu, mu zamo ƙarƙashin lema ƙwaya ɗaya, nuqatil fi sabilillah, dan mi jihadi, mu yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Kaga wannan yana ƙara gwada ma jihadi ana yin sa ne a ƙarƙashin me? Shugaba. Ko? Tun daga sai a ƙarƙashin shugaba. Wanda wannan idan ya zo, idan muka samu wannan, to za ka ga kalmar mu ta daidaita, ta yi tsari. Sannan kuma kalmar mu za ta koma zuwa gare shi, shi zai dinga cewa ayi ayi, kar ayi kar ayi, wannan sarkin da muke so ka tsayan mana a cikin mu. Kaga waye ya zo ya roƙa? Su ne. Wa suka roƙa? Annabin. Annabin kuma ya zo ne bayan annabin Musa. Ƙala, sai wannan annabin ya ce musu, hal asaitum, kaga asaitum sinun ɗin kaga bil fataha ko, wa qur'a bil kasri kuma hal asitum maimakon asaitum, amma asaitum shine afsahu, shi yafi wato fasaha, kuma shi galibi suka karanta. Wanda ya karanta asitum ai Nafi'u ne ko? Nafi'u ne kawai ba, shi kadai ne ya karanta hal asitum, amma dukansu hal asaitum suka karanta. Shine afsahu, shi yafi, kuma shine aghlabu, shi yafi rinjaye. In kutiba alaikumul qital, wannan asaitum kaman littawaqqu, a kusa yake, ya daf yake da, daf yake da sannu. In kutiba alaikumul qital, idan aka wajabta yaƙi a kanku, aka rubuta muku yaƙi ta hanyar wannan sarkin, to kaga wannan shine khabaru asa. Wal istifham litaqrir at-tawaqqu'u biha, wannan tambayar hal asaitum, an yi wannan tambayar ne don tabbatar da afkuwar abu. Adab yake, shin ba adab yake idan aka wajabta muku yaƙi cewar Allah tuqatilu, ba za ku yi yaƙin ba? Sai suka ga su da suke cikin wannan wuyar, ya za a fitar musu da jagoran da zai jagorance su su yaƙi, a ce kuma ba za su yi ba? Ƙalu, saboda haka sai suka ce wa malana Allah nuqatila fi sabilillah, mu ko me ya same mu a ce ba za mu yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah ba, bayan wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, bayan gashi an fitar da mu daga gidajenmu tare da 'ya'yanmu, mun rasa mahallin zama, ga 'ya'yayenmu mun rasa nutsuwa mu zauna gu ɗaya mu tarbiyance su. Ta yaya ko idan an aiko mana sarkin da za mu yaƙi a ce ba za mu yaƙin ba? To kaga wannan yana ƙara gwada ma ƙwarai wahala suka sha suke so a aiko musu. Ana nan kuwa suna ganin haka, sai suke ganin ai yin yaƙi kuwa, ko saboda sababin kisansu da ake, ko saboda sababin hana 'ya'yansu sukuni da aka yi da zurriyarsu, ko don haka sa yi yaƙi. To ko sai aka aikata musu haka da mutanen Jalut. Ai suna nufin ba makawa a tare da mu sai mun yi yaƙi. Allah ta'ala ce falamma kutiba alaihimul qitalu, a yayin ku da aka wajabta musu, aka rubuta musu yin yaƙi, aka wajabta musu, tawallau, Sai gashi kuma sun ba da baya, sun gudu, sun ƙi gabarin wannan yaƙin. Sai suka ƙi, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan. Kaga da yawa sun me? Sun gudu, tunda an ce illa qalilan, sai ɗan kaɗan, minhum, daga cikinsu. Wa humul ladina, su ne waɗanda abaru an nahara ma'a Talut, su ne wanda suka ƙetare ƙorama tare da Ɗaluta, kama sayi ati, kamar yadda labarin zai zo. Wallahu alimun bis zalimin, Allah masani ne ga azzalimai, zai sakanya musu da aikinsu na zalunci. Sannan sai annabin, kaga yanzu a nan da su dukansu ne, yanzu wasu sun juya baya, an bar me? An bar ragowa. Kaga an fara tankaɗa da rairaya, za a yi ta tankaɗe su, a yi ta tankaɗe su har a kai ga ƙadamin da na gaskiyan ne za su yanzu nan illa qalilan minhum. To a daidai lokacin sai annabin ya tambayi a Ubangiji ya aiko masa da wannan sarkin wanda suke ganin in dai an aiko da shi za su yaƙi a ƙarƙashinsa. Sai Allah ta'ala ya amsa masa addu'arsa, ya aiko musu sarki wanda za su yaƙi a ƙarƙashinsa, wanda shine wa Talut. Allah ta'ala ce wa qala lahum nabiyuhum, na'am.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Na'am, to a karo na biyu bayan Allah ta'ala ya kissanta mana bukatarsu, to ga yadda kuma annabi ya roƙi Allah aka biya musu. Wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nasu ya ce musu, annabin nan da suka roƙa ya fitan musu, ya tsayin musu da sarki za su yaƙi ƙarƙashinsa, sai ya ce musu inna Allah qad ba'atha lakum taluta, hakika Allah ta'ala ya aiko zuwa gare ku Talut. Wannan Talut an ce sunansa Shaul bin Qais, yana daga 'ya'yan Binyamin ɗan Yaqub alaihi salam. Aka ce kuma an masa laƙabi da Talut ne liɗulihi, saboda tsawonsa, sai dai kuma kalmar Talut nan ma ba larabci ba ce, balantana a ce saboda wannan tsawonsa ne aka yi masa laƙabi da Talut, Allahu a'lam. A zahirin dai Alƙur'ani kawai sunansa Talut shine ambace shi da sunan da Alƙur'ani ya faɗa masa. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, kawai Talut. Ya sunansa, ya sunansa, daga dangin Binyamin ya fito, tsawonsa ne yasa aka ce masa Taluta, Allahu a'lam. Allah ya aiko musu shi malikan a matsayin, ya aiko muku shi malikan a matsayin sarki da za ku yaƙi a ƙarƙashin sa. Waye ya buƙata a aiko sarkin? Su ne. To yanzu kuma sai suka fara irin halin nasu. Qalu, sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina, ta yaya sarauta da mulki zai kasance a hannunsa a kanmu? Ta yaya zai kasance shi ya zama sarki a kanmu? Wa nahnu ahaqqu bil mulki min, a halin kuma mu ne muka fi cancanta da mulki fiye da shi. To ai ku kuka tambaya. To kaga sun yi wannan ne li'annahu laysa min siftil mamlaka wala nubuwa, saboda baya cikin jikokin sarakuna kuma baya cikin annabawa. Saboda su wato sarakuna tsatsansu su ake keɓewa da jikokin Yahuza. To saboda haka sai suka ce su suka fi cancanta da mulki fiye da shi. Kaga wannan abubuwan ƙwaya biyu da suka ambata. Dalut bai kasance daga ciki ba, baya cikin ɓangaren can, baya cikin ɓangaren nan. Kaga wannan za ta rusa magana cewa yana daga tsatsan Binyamin, yana daga tsatsan wannan sarakunan ko kuma wannan annabawa ɗin. Sannan kuma suka ƙara da cewa walam yu'ta sa'atan min almal, kaga wani ma'auni, wai kuma ba a bashi wata yalwa na daga dukiya ba. Kaga su duk abin da suke ɗauka na cancantar da mutum na sarki na shugabanci a tunaninsu Ba shi ya fi cancanta ba, su suka fi cancanta, saboda su ga tsatson da suka fito. Kaga sai suka ɗauki abin wurasa, gado ko? Sannan na biyu kuma suka ɗauka ba a bashi wata yalwa ta dukiya ba, saboda shi suna ganin wannan dukiyar da ita ne zai taimako, zai nemi taimako ta hanyar dukiyarsa akan tsaye da wannan mulkin nasa. Sai suka auna abin da tsatso na gado da kuma me, da kuma dukiya. Sai annabin nan Allah ta'ala ya ce, sai annabin ya ce musu bayan sun faɗi wannan amsar da suka bayar, annabin sai ya ce musu, ƙala ya ce musu, inna Allah hastafahu alaikum, Allah ta'ala fa shi ya zaɓe shi, ai ikhtarahu, Allah ya zaɓe shi lil mulki, dan yayi mulki, alaikum akan ku, wa zadahu, Allah ta'ala kuma ya ƙare shi bastatan, cikin yalwa, fil ilmi wal jism, cikin ilimi da lafiyar jiki. To kaga shi ya kasance a ilimi ya fi su a wannan wunin, a wannan kwanukan, shine a alamu bani Isra'il. Sannan kuma shine ajmaluhu, ya fi su kyawun jiki, sannan kuma ya fi su cika, a tammahu khalqan, a gun halitta. To wannan sufofin ƙwaya biyu, Allah ta'ala ya ƙara masa yalwa cikin ilimi da lafiyar jiki. Ashe lallai ana son shugaba daga cikin sufofinsa, shugaba a sufofinsa ana son a ga yana da mai ilimi kuma yana da mai lafiyar jiki, saboda ilimi yana gadar da hikima, lafiyar jiki kuma tana ba da daman aiwatar da shagulgula da al'amura na mai na mulki. Amma idan kuma ba lafiya ba ilimi, ai kaga za a rasa hikima, wauta sai ta zo. In kuma ba lafiya, zai zama kai maimakon ka ɗauki hidima ta al'umma, sai kai kuma ka zama kai ne abin aiwa hidima, tunda kai kanka ka zama kaya, baka da lafiya. Sannan ya ƙara da ce musu, wallahu yu'ti mulkahu man yasha, Allah yana ba da mulkinsa ga wanda ya so. Wannan bayarwar la atirada alai, idan Allah ya ba da mulki ga wanda ya so, babu wanda zai bijirar wa Allah ya ce dan me. Ba a tambayar dan me in Allah ta'ala ya bayar. Wallahu wasi'un alim, Allah ta'ala mai yalwata falalarsa ne ga wanda ya so, sannan kuma alim, masani ne ga wanda yake shine ya cancanci ya mulki mutane, masani ne kuma ga dukkan komai. Daga cikin dukkan komai ma akwai cancantan mulkan mutane, shi ma yana cikin dukkan komai din. To wallahu wasi'un alim, Allah mai yalwa ne cikin falalarsa, sannan kuma alim, masani ne ga wanda shine ahlullah, wato ahali ga wannan mulki din. To wannan shine amsa da annabin ya ba su ga wanda Allah ta'ala ya aiko, shine Talut, a matsayin mai sarki. A maimakon su kuma su bi, sai suka fara mai, sai suka fara kawo wasu tone-tone na cewa bai cancanta ya mulke su ba, su ne suka fi cancanta a ce sun yi mulki a kansa, su suka fi cancantan mulki fiye da shi. Saboda me? Saboda tsatsan da ya fito, kuma saboda ba shi da yalwa ta dukiya, shine dalilinsu. Annabin kuma ya faɗa musu, a'a, Allah fa shi ya zaɓe shi, zaɓin Allah ne, zaɓin Allah kuwa karɓa ake. Wanda kuma ya ce zai fita ya yi fito na fito da zaɓin Allah, to ya wahala kuma ƙashin bayansa ya karye. Zaɓin Allah kuma shi zai zartu, shi zai aiwatu, ba nasa abin da yake so ba. Ma ta sha'una illa an yasha Allah, abin da duk kuke so baya aiwatuwa sai in Allah ya so. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun, abin da bai so ba zai kasance ba. To sannan kuma aka ƙara faɗan sufofi bayan zaɓin Allah, gashi kuma Allah ya bashi wasu wato sufofi, qualities na mulki, ilimi da lafiyar jiki. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.